Kafin ka shigo fim, wane ne jarumin ka ne?
Gaskiya kafin na shigo fim, Adamu yana matuƙar burge ni.
Adam A. Zango.
Ƙwarai kuwa.
Actress ba, mata?
Gaskiya a mata ba zan iya cewa gashi ba, amma dai a maza Adamu jarumi na ne gaskiya.
Adamu Zango.
Adamu Zango.
Me yake burge ka da shi? Maybe saboda rawar da yake ko me?
Eh to, ba wai rawa ce take burge ni ba.
Tunda ka ce kai a background kake fitowa da.
Eh, yanayin acting ɗinsa da yanayin abubuwan da yake yi a fim shi ya fi burge ni akan ma rawar da yake a wannan lokacin. Saboda duk role ɗin da ya hau kawai zan ga kamar an ɗora shi ne a gurin, kamar dama dan shi aka yi wannan role ɗin. Eh, gaskiya.
Wani abu da yake faruwa yanzu, fina-finan nan sai ka ga jaruman suna ta rotating, wanda yake cikin Wata Shida shi yake cikin kila a Gidan Sarauta, na Gidan Sarauta shi yake haka haka dai suna ta jujjuyawa. Ba bakere kuke yi ba ku so ƙananan su ɗago, ko ya abin yake?
Eh to, wannan gaskiya ba laifin mu ba ne, zan iya cewa laifin producers ne, saboda a su mutanenmu akwai wani belief da suke da shi. Yanzu idan suka ɗauko fim, ba sa so su ɗauko wasu baƙin fuskan su saka. Wani yana da belief ɗin da ka ai ya za in ɗauko wannan in saka, wataƙila ma in sa fim ɗina ma ba za a kalla ba, ko kuma fim ɗina zai faɗi. So iya jaruman da suke gani suna circulating, sun iya kuma jama'a sun karɓe su, to wani yana da belief ɗin da su iya wannan zai aiki da su. Amma yana da kyau a dinga taɓawa ana ƙara shigo da wasu, saboda a halin yanzu ma jaruman ne ma suke si karanci.
Haka.
Gara.
Saboda guri ɗaya ke ta dawowa.
Gaskiya.
Haka ne. Ban sani ba ko ka shigo industry lokacin da ake baiwa waƙa muhimmanci a cikin fina-finai, wanda yanzu kuma ta yi ƙaranci. In ka ga waƙa akasari sai dai mawaƙi ya yi album da ko kuma jarumi shi ya yi album. Rashin yin waƙoƙin nan baka ganin ya rage garɗin fina-finai a wajen masu kallo?
Eh to, ka san zamani, komai zamani ne. A wancan zamanin waƙa tana da daɗi, tana tafiya da masu kallo, amma yanayin yanzu wannan zamanin series ake ɗauka. So series kuma gaskiya idan ka ce za ka haɗa da waƙa, abin da ya gaskiya ba zai yi yanda ake so ba, saboda series fitowa za ka yi, ka yi kwanaki da dama, wata ɗaya ma ake wani fima. So babu lokacin da za a tsaya a ce sai an yi waƙa, kuma yanayin yanda marketing ɗin yake, to shi yasa aka ajiye waƙa. Kuma ni a fahimta ta ma, su yanzu 'yan kallo ma ka sun karkata da zalla fim ɗin akan bidiyoyin waƙoƙi, a yanda na fahimta kenan ni yanzu.
Amma na ga Gwanja kwanan nan ya yi wata waƙa wanda yake cewa "Tsoro na rabuwa da ke", kamar ta samu karɓuwa, kamar wannan ainihin Nazifi Asnanic da yi murmushi a kotun a wannan Kofin Lu'u-Lu'u da sauransu, kamar sun samu karɓuwa.
Ƙwarai kuwa. To ai kaga su Gwanja suna kan dawo ake cewa.
Kallon suna kan Ludayin suna kan dawo.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sannan kuma su waƙoƙinsu kusan rabi da kwata ma da suke yi ba ma na fim ba ne. Su dama mawaƙa ne, kuma ba wai mawaƙan da za su yi waƙa ma a sa a cikin fim ba. Suna waƙoƙi na gidan biki, na ina ne sosai, kuma duk waƙar da suka yi cikin ikon Allah tana tafiya.
Bari mu karkata kan harkar production dai. Kana da niyyar ka yi fim naka na kanka ko kana so ka zauna kurin a jarumi?
A halin yanzu ma na ma fara, kuma ina da kamfani nawa mai suna Bima Movies. Sannan akwai fim da na fara ɗauka mai suna Matar Gida. So ba na son in zama iya jarumi. Burina shine nima na zama producer, in buɗe kamfani, kamfanin ya bunƙasa, ya zama na ina da crew members, ina da equipment ɗin da nake so da duk wani abu da nake buƙata. Ƙwarai kuwa.
Akwai kamar masu maka jiji da kai ne ko wani wulakanci cikin produsoshi ya sa ka kai ma bari ka ƙudiri aniya kai naka?
Gaskiya ko ɗaya. Duk producers da nake mu'amala da su, gaskiya muna mu'amala ta mutunci, ta girma da girmamawa. Gaskiya suna mutunta ni, ina mutunta su, kuma ina ganin girman su. So ba wannan ba ne.
Ƙarshen ƙarshe, Da za ka ba da award na fina-finai a cikin waɗanda ka yi da wanda baka yi ba, zaɓi guda ɗaya wanda aka yi a shekara ta 2025 ɗin nan, ka ce za ka ba shi best film a cikin fina-finai.
A cikin
Ko wanda ka fito ko wanda ka gani kawai.
Ko wanda na fito ko wanda kawai in zaɓi guda ɗaya. To.
Bari mu fara da wanda ka fito kafin mu yi wanda ba ka fito ba.
Ok, wanda na fito har yanzu dai akwai fim ɗin Nazir Alkanawi, wato Zo Mu Zauna. Wato wannan fim ɗin ni nake acting, amma in na kalla ma ina jin daɗin kallon shi. So gaskiya har yanzu yana daga cikin my best films.
Me ya ƙunsa?
Fim ne da na auri wata 'yar boko. Ita kuma ita 'yar boko, iyayenta 'yan boko. Ni kuma na kasance talaka ne, a cikin talauci na taso da iyayena. Bayan na zo na girma na samu kuɗi. Da na samu kuɗin kuma na ce ni ga irin wacce zan aura. To da na aure ta kuma wannan auren sai ya zama min matsala. Da yake ni ga background ɗina, ta daina min iyaye, ita kuma ta taso da a gidan boko, gidan kuɗi. Ya zama na cewa bata iya girki ba, bata iya komai ba, sannan a koda yaushe ta iya bar min gida, iyayenta sai ɗauke ta ta tafi Ingila. Duk gashi nan wulaƙanci da dama.
Haka ne. Waɗansu na ganin saboda akasarin ku jaruman fim ɗin ba ku da aure, shi sa kullum kun fi son labari na aure ko na soyayya. Ina gaskiyar wannan?
To gaskiya dai abin da zan iya cewa a wannan ba wai so ba ne, shi labari kiran mutum yake. Yawwa, duk lokacin da producer ya ga role, to ya ga ya dace da wani.
Ina nufin storyline ɗin, ba role ɗin ba. Storyline ɗin an fi karkata akala kan aure da soyayya. Kuma kamar kun fi son haka ɗin.
Eh, to ba mu muke so ba, su ma makallatan sun kamar sun fi son haka, saboda kusan rabi da rabin audience ɗin ma mata ne. Eh, to sun fi son irin fim ɗin gidan aure, rayuwar aure, duk da irin wannan abubuwa.
Ka taɓa samun kyauta ma alheri daga masu kallo?
Ƙwarai kuwa, an ɗan samu kyaututtuka. Eh, amma akwai wa'anda in ma za su ma kyautar ma suna tsoron ma su tunkare ka da kyautar, saboda wani yana ganin a ka in na ba wa na kaza kamar wani. To irin wannan dai gaskiya, to kyautar dai ba ta da yawa, amma dai akwai masoya.
Ya kake fama da su, musamman wasu za ka ga sun samu lamba ka cikin dare sun bugo ma waya, wasu sun lalube ka ta ainihin social handles ɗinka, ba ka ba su amsa saboda sun yawa da shauransu da shauransu? Ya kake fama da masoya?
To eh, gaskiya a wajen waya ina ƙoƙarin ba su haƙƙinsu, ina ɗagawa, sai dai idan ina aiki ne wannan babu damar ɗagawa, ko kuma in dare ya yi sosai mutum yana buƙatar hutu, to ban fiye ɗagawa ba. Amma irin ba abin da nake, ina ɗaga waya kuma ina bin miss call ƙwarai kuwa. A kafafen sada zumunta kuwa, a social media, shi ma ina ɗaukar lokaci in duba su waye suka min magana, kuma ina responding gaskiya, saboda ai dan su nake yi. Eh.
A ƙarshen ƙarshe, me za ka ce da jarumai 'yan uwanka, rayuwarsu da mu'amalarsu a industry, da rayuwarsu da masoya, rayuwarsu da iyalinsu da shauransu?
So alaƙa ta da jarumai 'yan uwana alaƙa ce ta mutunci. Eh, alaƙa ce ta mutunci. Ina girmama jarumi. Yawwa. Alaƙa kuma da waɗanda ba 'yan cikin fim ba, su ma gaskiya duk mutane na mana alaƙa ta mutunci da wanda muka rayu tun da kafin ma na fara fim. Alaƙa ta gida shi ma haka. Rayuwata ta fim daban, rayuwata ta waje daban.
Haka Haka.
Eh.
Kenan ba ka samun hayyata a hanya ba, ko wajen ɗaurin aure ko wani biki ko wani taro, daga kowa ina muwalatinsa, amma kai wasu na son su ɗau hoto, wasu na so su yi ma tambaya. Ba ka gamuwa da irin wannan a matsayinka na jarumi?
Ana gamuwa da shi sosai gaskiya.
To ya kake yi?
Sai dai a yi haƙuri, tun da dama ka riga ka sai da fuska, sai dai a yi haƙuri. Eh.
To muna godiya, Bilal Mustapha. Allah ya taimaka.
To, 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 to.